الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, kuma muna roƙon Allah ya karbi sallah da muka aiwatar a wannan lokaci. Yan uwa, ni ba kowa ba ne illa dai wani mutum ne matafiyi wanda zai wuce, sai aka nemi muka magana da shi wannan, na ce masa zan wuce amma zan kwana a nan. Ya ce to da Allah a ziyarci wannan masallaci kuma a gaisa da yan uwa, sannan in akwai abin da za a faɗi sai a faɗi. Na ce to ai ni ba ni da abin faɗi sai abin da aka ce in faɗa. Shi ne sai ya ce a yi magana, abubuwa da yawa ya ambata. Akwai biyayya ga iyaye, akwai kuma hali da ake ciki a yanzu da yanayi. Na ce to na zaɓi dai zan yi magana akan abin da ya shafi iyayen, yanayi kuma da ake ciki sai mu raka shi da addu'a. Alhamdulillah, na yi jotin ɗin wasu abubuwa da zan ambace su kuma sai ku yi haƙuri da su, wato za su zama kamar maganganu ne guntattaki haka, amma sun kai kamar guda 49. Na yi jotin ɗinsu abin da ya shafi tsakanin 'ya'ya da kuma kwaraciya shi. A saka? Abin da ya shafi tsakanin 'ya'ya da kuma wato su iyaye. Wala Allah daga ƙarshe idan mun samu ɗan lokaci ma ja hankalin mutane a yanayin da ake ciki ɗin a yanzu. A magana akan iyaye muhimmin al'amari ne, domin abu ne na biyu a cikin irin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa mutane su yi a bayan ƙasa. Za mu ga Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya. Abu na farko Allah ya ce na yi hukunci ba za a bauta mu kowa ba sai shi Allah ɗin kaɗai. Na biyunsa shi ne ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. A wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala cewa yake wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bautata ma Allah kada ku haɗa shi da kowa. Sun ce wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. A wani wurin Allah tabaraka wa ta'ala cewa yake wa wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi wasiya wa mutum da ya kyautata ma iyayensa. Wani wurin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce anishkurli wa liwalidayka, ka gode mini ka kuma gode ma iyayenka.
Ala ayyati halin, za a ga ayoyi da dama sun zo waɗanda suke bayyana haƙƙin Ubangiji akan bayinsa musulmai, sannan kuma sai ya biyo da haƙƙin iyaye, wato akan su, wato iyaye ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala dukkan abin da ya shar'anta yakan shar'anta shi ne ko ya gaya maka irin sakamakon da zai maka, ko kuma ya ce yana da alkawari akan wannan abun ɗin da ya sa ka aikatawa na irin sakamakon da zai yi maka shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ka kyautata ma iyaye yana daga cikin muhimmin al'amari wanda yake jawo ma ɗan adam samun rabauta a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa muka kakkasa abubuwar gaba-gaba. Za a ga dukkan abin da muka ɗauka mun yayyanka shi bakwai-bakwai, ba wai dan nassi da ya yanka shi bakwai-bakwai ɗin ba, sai dai mun tsakuro bakwai-bakwai ne daga cikin wasu abubuwa da za su taimaka ma ɗan adam. Bakwai ɗin nan kuma za su zama har sau bakwai. Saboda haka za mu ambace su a gurguje. Ni ma ba lokaci nake da shi ba gaskiya, kuma ba wai abin da ya same ni a cikin shiri ba. Na dai kalli abubuwa ne haka, da kuma irin abubuwan da malamai suke ta magana a kai, da kuma irin duniyarmu da muka samu a yau. Ta duniya ce za mu iya cewa kamar wato ‘ya'ya kamar su ne suke zama shugabanni, sannan iyaye kuma sukan zamanto su ne waɗanda ake ja. Idan ka kalli rayuwa, akwai abubuwa wanda za ka ga cewa wasu al'ada ce suka samu haka, amma suna da kyau. Wasu kuma za ka gan su a hakan, ‘ya'yan ba su da godiya mai yawa akan abin da iyaye suke yi. Yanzu za ka ga misali, yaro tun yana ɗan ƙanƙani ake saka masa kaya, a yi masa, ɗaura masa, shaƙe masa wuya, a tura shi nazari. Babansa ne yake kai shi in ba da wanda zai kai shi. Amma da yaron nan zai gama wannan nazari, ya shiga firamare, ya kai ga sakandare, ya tafi jami'a, banda abincinsa da suturarsa, kuɗin kaɗai da ake kashewa akan makarantar shi, kuɗi kaɗai da ake kashewa akan makarantar shi, baban shi da yake kashe wannan kuɗin, wataƙila shi baban shi bai kashe masa waɗannan kuɗaɗen ba, ko don wasu dalilai wanda ba za mu ambace su ba. Amma dai muhallin da muke so mu isa shi ne, da yawa za ka ga cewa irin waɗannan yara da dama daga cikinsu su tafi sabis, bayan sun gama sabis kuma sun dawo, sannan baban kuma ya ci gaba da fafutukar neman aiki. Shi ne zai je can ya roƙa, shi ne zai je can ya roƙa, da haka har a sama ma yaron aiki. Amma abin da zai baka mamaki shi ne, wala'alla yaron nan da zai fara ɗaukan albashi ba zai gaya wa ma babansa ba wataƙila. Wani ma in an tambaya har yanzu ba a fara biyan ku ba ne, sai ce har yanzu ba su fara ba dai, muna nan dai tukuna. Saboda yanzu uban ya gama, shi yanzu an gama gina shi, ya manta kuma da harka. Balle kuma ka koma ɓangaren uwa, wanda wahala duka gaba ɗaya na ɗaukar ciki. Dan daga cikin abin da Allah ya ce a kyautata ma ita, da ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan ko husnan, ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Wani wurin kuma ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Wato ta ɗauke shi bisa rauni kan rauni, kuma ta ɗauke shi a bisa tilas bisa tilas. Ko mutum misali a ce in dai yana da hankali Tacaccen hankali da bai gauraya da wata ɗimuwa ta rayuwar duniya ba, a ce tacaccen hankali ne. Ko Allah bai yi maka magana ba, idan ka tashi daga iyayenka, to a hankali tacacce ya kamata a ce za ka kyautata musu, ba sai an gaya maka. Wai ba ma sai Allah ya maka magana ba misali. Tunda ai kana kallon yara yadda ake da su, yadda ake da su ɗin nan haka aka yi da kai. Yadda duk kaga ana wahala da su, to haka kai ma aka yi da kai har ka kai ga irin wannan hali. Ko ba nassi na Alƙur'ani ko na hadisi ko maganar malamai, ya kamata a ce ka kyautata ma wato iyaye, saboda abubuwan da kake ganin su ra'ayin aini. Ana cewa akwai abin nan ilmul yaqin da kuma haqqul yaqin da dai sauransu. Akwai abin da yake zahiri ne, in mun ci baka wuta tana da zafi, to ilimi aka baka na cewa inda baka sani ba tana da zafi. Amma in kana so ka samu ilimi na yaƙini, to taɓa ta. In ka taɓa za ka gane cewa abin da aka gaya maka nan yaƙini. In an ji ma ruwa yana da sanyi, to labari ake baka, amma in ka taɓa za ka ji sanyi. Don haka a bisa abin da kake gani na yaƙini ya cancanci cewa iyaye a kyautata musu, ko ba nassin Qur'ani, ko ba nassin hadisi da Allah, ko ba wasu al'amura. Balle kamar yadda na ambata, shi Allah in ya saka ka aiki, to Allah sai ya faɗi abin da zai biya ka. Mafiya rinjayen ayyukan da Allah yake sa mutane sai ya faɗi abin da zai ba su. Ya ce ka yi imani, imani aiki ne, ya ce in ka yi imani zan baka aljanna. Ya ce ka yi sallah cikin jama'a, in ka yi sallah zan baka daraja 27 ko 20. Daraja aka ce, wanda ba wanda ya san iya kimar darajar sai shi Allah. Zan baka wannan. Ya ce ka yi azumi, in ka yi azumi ga abin da zan bayar. Ya ce ka yi aikin hajji, idan ka yi aikin hajji ga abin da zan bayar. Ya ce ka yi zakka, idan ka yi ga abin da zan bayar. Duka dai matattarar shi ne zan biya ka da gidan aljanna. To haka shi ma biyayya ga iyaye, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi abubuwa na in ɗan adam ya kyautata ma iyaye a wannan duniya zai same su. Akwai kuma abubuwan da sai ya je lahira zai same su. Don haka duk wanda yake son ya samu duniya da sauƙi, to ya kyautata ma iyaye. Wanda yake son ya samu lahira da sauƙi, nan ma ya samu ya kyautata ma iyaye. Akwai wasu mutane da aka ce hisabinsu yana wahala, ba wai dan akwai abin da yake wahalar da Ubangiji. Mutane ne waɗanda suka yi bautar Allah iyaka, sun bautata ma Allah, to amma kuma sun saba ma iyaye. In an kalli aikinsu ya kai a sakanka musu da aljanna. In an kalli sabawarsu ga iyaye kuma ya kai su shiga wuta. Na haka za su daɗe akan hanya, wato kafin su kai. Daga cikin abin da ake so a kyautata ma iyaye ga su kamar abubuwa ne guda bakwai zan ambata, zan kuma sake ambato wasu daga baya. Malamai sun tafi akan cewa akwai as-sam'u wa ta'a, wato shine ji da kuma biyayya. Dukkan abin da mahaifi zai faɗi ko dukkan abin da mahaifiya za ta faɗa, wajibi ne a saurare ta, wajibi ne a saurare shi. Idan na umarni ne, wajibi ne a yi ɗa'a. Idan na hannuwa ne kuma, wajibi ne a hannu, matuƙar abin bai saba ma shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kalma ce a dunkule wacce ɓangarorinta suna fitowa a cikin rayuwa ta ɓangarori daban-daban. A wani lokaci haka kawai mahaifi zai so yi ma magana, wataƙila kai a lokacin ba magana kake so. A wani lokaci haka kawai mahaifi zai maka umarni, wanda kuma kila ba wannan umarnin kai ma akwai naka umarnin a gabanka. To amma dukkan abin da zai zama to bai saba ma Allah, wajibi ne ka saurara. Wani lokaci muna yin wani garaje, Misali, mutum yana gida ɗaya da mahaifinsa ko yana gida ɗaya da mahaifiyarsa, tare suke rayuwa, amma zai fita ya tafi kasuwancinsa ko zai fita ya tafi aikinsa ba tare da ya yi wa mahaifin sallama. Sai dai kawai watakila mahaifin ya tambaya ce ina wani, sai ce wani ai ya fita. Sai ce to, to wannan kalmar to ɗin ba wai ita ce mahaifin yake so. Ya dai faɗe ta ne amma ba daɗin ta yake ji ba. Amma da za ka ka ce masa to zan tafi wajen aiki, zan tafi kasuwa, ko zan je gona, ko zan tafi wani abu daban, zai ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye. Wannan addu'ar ba za ta faɗi a banza ba. Wancan to ɗin kuma ba za ta faɗi a banza ba ita ma. Kowanne da ka sani a ciki yana da mahallinsa. Domin idan an faɗi to ta hanyar ɓacin rai, to shi ma Ubangiji yana da ɓacin rai a wannan wurin. Idan kuma an faɗi Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a ta hanyar so da addu'a da roƙa, to Allah kuma zai ba da sa'ar, Allah kuma zai kiyaye. Wannan ina jan hankalin matasa musamman waɗanda za su fita ba sallama, su rinƙa yi ma iyayensu sallama. Tun zai fita ya ce to, yana daga cikin haƙoƙi wanda malamai suke zanawa, in za ka yi tafiya ka nemi izini a wajen mahaifi. Domin in ya ce Allah ya kiyaye, Allah ba da sa'a, Allah ba da nasara, to za ka cimma buri akan wannan al'amarin da ka saka. Da yawa wasu suna manta arzikinsu a gida sai su fita waje neman sa. Wani ya saba ma iyaye da ya tafi can, ya bar inda arzikin yake a nan, ya tafi neman sa a can. Can ɗin ba zai samu ba, saboda a nan ɗin ba a yarda da shi ba, ya fita ne a lokacin da ba a so, ko kuma ya fita ne ba da izinin ba, ko kuma ya fita akwai wata buƙata da ake son ya biya, a madadin bai biya buƙatar ba sai ɓacin rai sai ya shiga. Wani ma ka ji yana cewa ko uwar ko uban ce zai dawo ya same. To zai dawo ya same shi, kaga kenan fa ba wai magana ce ta jin daɗi ba. Amma abu ne mai sauƙi ka zo ka same shi a inda yake ka ce to zan fita, shi kenan ya ce Allah ya kiyaye. Sannan in ya faɗi wani abu to kai masa ɗa'a kuma ka saurare shi. Shi yasa Alƙur'ani ya ce wato fala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Domin a cikin maganganunsu zai iya yiwuwa ya faɗi magana ba ta wacce kake jin daɗi ba ce, ba kuma wacce kake so ba ne, ba burinka ba ne. Wani mutum ya zo ya same mu a haliyan ba wai a abin nan ba, a halin rayuwa ne a yanzu. Mahaifiyar shi yana son wata mata, sai mahaifiyar ta ce ba ta so, shi ita ba ta son ya auri wannan mata, ta kuma ba da dalilai irin nata. To shikenan sai ya ƙi, sai ya zo, kasan su malamai da yake kamar wasu juji ne ko wurin tara shara ne haka. Sai aka rubuta tambaya, aka zo ana tambayar, sai mutum ya yi tambaya irin wacce yake son abi bayansa, ya ma ziga matar cewa a ai mai addini ce, tana yawo da hijabi. Wannan duk ziga ne wanda yake idan kai malamin watakila ka bashi ƙofa. Ni da aka zo da ita tambayar sai na ce to ya same ni. Ya same ni, na ce to ina son mu je wajen mahaifiyarka in ji daga bakinta ba daga bakinka ba, in dai da gaske kake yi. To muka je, sai ya ta faɗi abubuwan da ya sa ba ta son a aura ko ba ta son a aure gidan. Kuma ni na gamsu da dalilan. Na ce masa to idan kana son albarka ka rabu da wannan yarinya, in kuma ka ƙi to, amma na tabbata in ka bi iyayenka akan wannan sharaɗin dan abin da suka kalla ya saba ma shari'ar Allah. Da haka ya kamata ka yi haƙuri ka bi. To shikenan dai aka dakata a haka, sai mahaifiyar Allah ya mata rasuwa. Shikenan sai ya koma. Ya koma ya je ya same ta, ita matar zai aura.
To ni ma dai an gayyace ni ɗaurin aure, amma na ce masa ni gaskiya ba zan je ba, saboda ni har yanzu ina tare da mahaifiyarka ko bayan ta mutu. Ni dai ba ita ta haifan ba, amma zan mata da'a akan abin da ta faɗa na daidai. Saboda haka har yanzu ba zan je ɗaurin auren ba, amma ya aura. Amma yanzu matar ta zame masa matar musiba. Wannan ina ba ku misali ne matasa, don da yawa wani zai je ya kamo, haka ita ma ƴar za ta je ta kamo. A lokacin da mahaifi yake ba da shawara sai ka ƙi yarda, ko a lokacin da mahaifiya take ba da shawara sai ka ƙi yarda. Ko karatu ne in mahaifinka ya ce ga irin layin da yake son ka bi, in dai ya samu kai masa da'a, kada ka tsaya ka ce kai sai kaza ne. Saboda kawai karatun ma ka yi shi da sunan Allah da kuma biyayya, Allah ne ya sa albarkar da zai sa maka a ciki. To amma da yawa wasu mutane suna da saba ma wannan ka'ida ta as-sam'u wa ta'a. Idan iyaye suka zo da abu, ka saurare su in dai bai saba ma Allah ba, kuma idan nan cewa a yi ne to a yi shi in dai bai saba ma umarnin shi Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga cikin abin da ake son ka yi ma iyaye. Abu na biyu shine at-tawqir wal ihtiram lil aba, wato shine kambamawa ko girmamawa ga iyaye. Da yawa wasu mutane ko wasu yara matasa, abin da ya fi damunsu shine sun fi alaƙanta ma kansu wani lokaci da wasu mutane da suke da hali sama da yadda suke alaƙanta kansu da iyayensu. Wani zai iya barin gidan babansa kuma ya je aikin da ba zai yi a gidan babansa ba, zai yi a gidan wani, kuma dan wani yana da kuɗi ko dan wani yana da wani matsayi. Uba ya wuce wasa, uwa ta wuce wasa, ko tana da shi ko ba ta da shi, ko tana da ilimi ko ba ta da ilimi, ko yana da ilimi ko bai da ilimi. Bi mujarrad kawai ya haife ka, ya cancanci kai masa kambamawa, kuma ka ji cewa shi babanka ne, kuma kada ka ji kunyar wato cewa shi mahaifinka ne shi. Misali a nan za ka ga yanzu idan da mutum baban shi talaka ne bai da komai, irin sana'ar nan da yake ta bata kai ka ta taka kara ta karya ba, ko su sana'o'i za ka ga kamar masu yin su ba su kai komai ba, amma dai shi a wajen annabi ya ce duk wanda zai yi sana'a komin kashinta, in dai za ta kare fuskarsa daga barin roƙon wani, kuma za ta ɗaga masa ta kare masa wato larurar iyalansa da na 'ya'yansa, za a rubuta masa lada fi sabilillah. To amma akwai sana'o'i da suke ba ana kallon su kamar na kaskanci ne misali. So a ce baban mutum irin wannan sana'ar yake yi, ka je ka yi aiki a gidan wani, da wani nan mai kuɗi ne zai ɗauko ka a jip babbar mota ya dawo da kai gidanka na talaka. ‘Ya'yanka idan suka fito, kai babansu a matsayin marar mota mai yagaggiyar riga, mai riga dukun-dukun, inda wannan alhajin zai fito a jip ɗinsa a lokacin da ‘ya'yan wannan mutumin suka fito suna baba oyoyo, ya nuna zai ɗauke su, ba za su yarda da shi ba, za su tafi wajen babansu talakan nan. Me yake nuna darajar haifayya? A lokacin da suka ƙi su zaɓi wani mai kuɗi ko wani mai matsayi ko wani mai hali, suka zaɓi babansu a matsayin talaka, ya ƙi karɓan wancan ya karɓi babansa. Don me kai idan ka girma kai watsi da babanka ka ce talaka ne ka koma wajen wancan? Ai ba kai makanka adalci ba. Ina jin ba kai makanka adalci ba ko kai? Saboda haka ba kai makanka adalci ba. Mahaifi mahaifi ne, ko yana da shi ko ba ya da shi, dole ne wato a yi tauƙir na shi, a kambama shi. Sannan akwai ihtiram, wato shi ne girmamawa. Bin Baz ya yi wata fatawa a wani shirye-shiryensa da yake na birrul walidain, yake cewa idan misali ka kai matsayin da Babanka zai iya tafiya da kai, to kar ka wuce gabansa, ka tsaya a bayansa. In ya kai matsayin yana da mota, kai za ka tuƙa, kar ka shiga ka zauna, ka bar shi ya buɗe mota da kansa. Sai ka fito daga inda kake gurin direba, ka zo ka buɗe masa ya shiga, ka rufe masa ƙofa, sannan ka koma ka buɗe taka ƙofar ka shiga ka tuƙa. Kuma idan an je an tsaya, kai maza ka fita, ka buɗe masa ƙofar saboda ihtiram, girmamawa. Bar jin wai ka tuƙa mahaifin, yanzu shikenan sai ya kama ƙofar motar ya buɗe da kansa. A'a, ya ce wannan ma baya cikin ihtiram. Saboda ai yanzu misali ana tuƙa gwamna, sai an jira direba ya fito ne ko dai kawai wani wuf zai iya buɗe masa ƙofa? Girmamawa ce ai ko? To shi ma mahaifi haka ya kamata a yi masa, a girmama shi, a kambama shi, saboda ya cancanci haka domin ya haife ka. Abu na uku, addu'a lahuma, yin addu'a ga iyaye. Akwai mutane da ba sa yi ma iyayensu addu'a sai bayan sun mutu. Wannan ba haka lamarin yake ba. Shi mahaifi addu'a ake masa yana da rai da bayan mutuwarsa. Yana da rai sai kai ta masa addu'a. Dukkan abin da kaga ya tunkare shi, yi masa addu'a. Kai masa addu'ar alheri, kai masa addu'a ta ya gama lafiya, kai masa addu'ar lahira yana da rai. Bayan ya mutu, ka ci gaba da yi masa addu'a da yi masa sadaka, domin Allah Tabaraka wa ta'ala kai ma zai ji tausayin ka. Abu na huɗu shine at-tarwih anhuma wa idkhalu sururi alaihim. Shine ka hutar da iyaye in har ka samu dama. Dukkan wani abu da ka sani wanda za ka iya sama musu hutu, to ka hutar da su. A'a, wankin su ne, ciyar da su ne, share musu ɗaki ne, yi musu hidima ne, gyara musu wurin kwanciya ne. Dukkan wani abu da ka sani wanda in an yi shi za a samu hutu a cikinsa, to ka musu. Sa'annan idkhalu surur, ka rinka shigar musu da farin ciki. Duk labarinka da zai zo musu, ya zo musu da farin ciki. Wani kaza ne, wani ai yayi kaza, wani kaza ne, ko kuma duk abin da ka gani. Yanzu misali, ai za ka ji mutane suna cewa Allah sa ka rabu da iyayenka lafiya. Wai a cikin wannan addu'ar da suke na Allah sa ka rabu da iyayenka lafiya, su masu faɗan wannan ba su suke iyayen su mutu su barka ko ba haka ake nufi ba ne? Idan an ce Allah sa ka rabu da iyayenka lafiya, so ake iyayen su mutu su barka? Ko yaya ake so? Haka ne mana. Ai maganar kenan ba wani kwane-kwane da za a yi, ko ba haka ba ne? To amma shi lokacin da mahaifi yake maka addu'a, shi ba addu'a yake ta ka mutu ka bar shi ba. Shi addu'a yake ta ka rayu, ka zama mai hali na gari, ka zama mai arziki, ka zama mai dukkan abubuwa ko? Kai kuma wataƙila ka ɗaga hannu ka ce Allah ka raba mu lafiya, to kai ne za ka mutu ko shi? In Allah ya amsa Allah ka raba mu lafiya misali, ya raba ku lafiya, kai ka mutu ka bar shi, kaga ba shi kake so ba ko? Ba wannan kake so ba. Saboda haka duk inda ka ji ana cewa Allah ya raba ka da iyayenka lafiya, to so ake iyayen su mutu su barka ko rabu lafiya. An gane? Amma a lokacin da uba shi kuma yake cewa Allah ya raya ka, to ba fata yake ka mutu ba, mahaifiyar ma ba haka take abin nan ba. Kaga kenan ashe a tsakanin addu'o'i ma akwai bambanci, domin ta iyayen kamar ta fi kusa da mai da tausayi. Haka ne, ta fi kusa da tausayi sama da taka addu'ar. Domin kai addu'ar da kake tausayin kanka kake ji kada ka samu problem a kiyama ku rabu lafiya, ko ba haka ba ne? Saboda haka kenan kaga dukkan yadda za a yi ka shigar musu da farin ciki, to ka samar da wannan hanya. Wannan kuma ya shafi a'a abinci ne, a'a sutura ne, a'a magana ce mai kyau, a'a wasu ladubba ne da duk za ka yi, ana da buƙatar ka zamanto haka.
Wannan shine abin da ake da buƙata, wanda yawanci za ka ga idan ka ɗauki wahalhalu da iyaye suka yi da wahalhalu da ‘ya'ya suke yi bayan iyaye sun girma, idan ka ɗauka ba za su iya kwatantuwa ba, domin wahalhalun iyaye sun fi na ɗa da irin wahalhalun da yake bayan iyayensa sun girma, bayan shi ya girma. Saboda ka ɗauki uwa yadda komai nata canzuwa yake uwa, domin hatta halittar jikinta ma canzuwa yake idan ta samu juna, hatta abinci takan canzu daga irin abincin da ta saba. Wata uwar ma duk abin da ka sani na gata ne, in an kawo mata shi ba ta son sa. Tun daga turare ba ta son ƙanshinsa, tun daga sabulu ba ta son ƙanshinsa, tun daga ka kawo mata soyayyar nama, ai dama abin da ake gadara da shi kenan, ko a zo da nama, a zo da wani, to ba ta so. Duk an zo da shi amai take. Kuma duk akan renonka aka samu wannan matsala, duk akan a samo ka ne. Sannan kuma ka fito ka zo ka hana mutane bacci da daddare, ka fito waje ka hana ta bacci, kai ko a cikin taro sai ka ba ta iya tsayawa a guri ɗaya, ta kaɗa nan, ta motsa nan, ta girgiza nan, ta yi wa haka dai za a yi ta yi. Saboda me? Wanda kai yanzu da wuya dan ka girma, mahaifanka sun girma, kana son ka shigar da farin ciki haka ko wani abu, ka goyi babanka kuma ka rinka girgiza shi haka, ko ka goyi mahaifiyarka, zai wahala, yana da wahala. Duk da dai ana samu, amma kafin ka samu din za a daɗe, saboda su karan kansu iyayen dan tausayin su ma sun sarayar da irin waɗannan haƙoƙin, ba sa ma lissafin su akan wani. Shi yasa wani, ina jin ko Abdullahi bin Umar ne ko Umar bin Khattab ne ko wani daga ciki, dawafi wani ya ɗauki mahaifinsa yana ta yake ce masa, kana ganin ban sauke abun nan ba? Yace ai ko shuri ɗaya da kai a cikin mahaifiya, wanda ka yunkura ka shura kafarka a cikinta, a cikin cikinta kake shura kafarka, ka yi motsi, ka hana ta kwanciya, ka hana ta zama. Yace wannan ma baka biya ba dan kayi wannan, dan kayi dawafi kewaye bakwai ka ɗauke ta, ita ina awa nawa ta yi ko wata nawa ta yi tana yawo da kai, tana ta dawafi da kai a cikinta, ai baka biya komai. Saboda haka ka yi ka nemi albarka, amma ba maganar ka biya ba ne, ba a maganar biyan su. Da haka duk yadda za a bi ka shigar da farin ciki a ciki, ya kamata ka yi wannan. Abu na biyar shi ne madukuma wasana'u alaihima, wato yabo da kuma jinjina ko kambamawa a lokacin da iyayenka suke halarce, ka nuna musu cewa ya cancanci kirari, ya cancanci a yaba masa, ya cancanci a yi masa godiya. Mahaifinka ko da bayan ka girma baya maka komai, ya cancanci wannan dukkan abin da ya kamata na yabawa. Ko amma za ka ga yanzu da yawa a daga cikin 'ya'ya ana samun waɗanda suke zamantowa cewa kushe ma mahaifansu suke, musamman watakila in da yake muna wani irin zamani ne, wai kamar yara jira suke babansu ya mutu su ci gado, ko saboda wani shi kawai ya ƙi ya nemi komai, an biya masa kuɗi ya yi jami'a ya gama bai samu aiki ba, kuma ga shi baban ya ƙi mutuwa, yanzu ya za a yi? Da haka fata ma yake a ce kawai shi kenan ya mutu, a zo a kwashe garaɓasa. Kwanan nan nake magana da wasu, babansu ya mutu, nace musu za a raba muku gado, amma ku sani in Allah bai rubuta muku arziki ba, ba za ku yi ba, don wannan arzikin na uban ne, ya mutu ya bari. Ka nema a gurin Allah, wabtagu inda Allah rizqa wa abuduhu wa shukuru lahu. Ku nema a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka dukkan yabo da jinjina da kambamawa da alfahari da shi, wannan a matsayin mahaifinka ne, ba abun kunya ba ne. Ko yaya kai mahaifinka ne, kada ka wulakantar da shi, kada ka nuna masa ba shi ba komai ba ne a idon wasu, kada ka kaskantar da shi ko a cikin abokai. Don akwai masu ganin kamar Wai duniyar ma rakiya suka yi, saboda suna ganin kawai Allah bai fitar da su a ƙarƙashin masu kuɗi ba. Shi kuɗi ba shi ne cin nasara ba a wajen Ubangiji, sabab ne kawai. Amma abin da ake kira arziki shine ka rayu da bin Allah, wannan ya fi komai zama arziki. Banda wannan abu na shida shine mushawaratuhuma wa taqdimu ra'ayihuma, shawara da iyaye. Wannan babin shi ma, wannan ɓangaren shi ma da dama yara sun ajiye iyayensu da abokansu suke shawara. Ko mace ya gani yana son ya aura, ita kuma ko saurayi ta gani, to shikenan da ƙawaye take shawara, amma ba da iyayenta ba. Kwanan nan wani ya zo mana da muna shiri a rediyo live, sai wata ta bugo waya, a ja ma samari kunne, a ja hankalinsu, samari masu yaudara. Na ce a'a, ko dai 'yan mata masu yaudara. Shi ne wanda muke gabatar da shirin sai ke tambaya, na ce amma na akwai samari masu yaudara. Na ce yanzu ni ka ɗauka budurwa ce ni, ba namiji ba ne, budurwa ce ni yanzu. Kawai na fito ko babana ya aike ni ko zan je makaranta ko wani sai ya tsare ni, jimana ba dai abin da samarin suke ba kenan, sai jimana ya daga ina yake, zai ce a samu babana, je ka same shi. Akwai yadda za a yi yaudare ni a nan? Ai babu magana, sai in kin ba da ƙofa ake yaudarar ki. Ta ya za a yi ki zo ki ɓata dare awa 2 kina hira da wani baban ki ba bai sani ba, mahaifiyar ki bai sani ba, ki ce wai saurayin mai yaudari ne ya tafi bai aure ki ba. Ai ke kika yaudari kanki da kanki. Daga wani ya zo yana miki magana cewa ya ina son ke, ce a tura babanka wajen babanka. Ka dai ji kai saurayi ko? Ba da kai nake ba, ba kuma nuna ka nake ba, magana kawai nake. Yau ba. Ko ba haka ba? Kaga ai magana gaskiya guda ɗaya ce. Duk wani saurayi da zai zo miki, ya zo yana son ki, eh kaga ba ma magana, ni umurnin mahaifina nake bi. Kawai ka tura babanka ya je ya samu babana. Allah bashi daga baya in sun yi magana ma yi magana, in na ga ina son kan gaya maka. Ina yaudara za ta shigo? To amma kin karɓi wayarsa, ya karɓi taki wayar, ba sanin uwa, ba sanin uba, kuna chatting, ba sanin uwa, ba sanin uba, yana miki ƙarya. Gashi sun iya karanta irin littattafan da ake ta rubuta, na ganki da la'asar sakaliya a cikin fulawa lip-lip da yamma, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ya sha kanta da irin waɗannan surutan banza. Shikenan ita kuma ta ɗauka da gaske ne, ba gaskiya ba ne. In gaskiya ne kawai ya je wajen mahaifinki. Saboda haka na ce mata, ki daina yaudarar kanki kina cewa samari suna yaudarar ki, ke kika fara yaudarar kanki sannan wani ya samu ƙofar yaudarar ki. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka shawara da iyaye, ‘ya'ya su sani wani abu ne wanda yake da albarka. Mutum idan zai nemi aure ya zo ya samu mahaifinsa su gaisa, ya samu mahaifiyarsa ya gaishe ta. To ina son zan nemi aure, bai shawara. Sai a gaya maka ga gidan da zaka je. Duk sun san tarihi, iyaye sun san wannan a unguwa, duk sun san inda ya kamata su je. Kai ne daga baya aka haife ka, su sun san abubuwan da duk suka koyu a unguwar. Amma kai da kanka ka je ka kulla soyayya, ko kasuwanci za ka yi sai ka je ka saka ka fara, ba shawarar kowa, baka shawarci kowa ba, duk abin da kake mahaifi bai sani ba. Wataƙila sai ta ɓaci sai a zo a samu mahaifi sai ce wani ne ban sani ba ma. To shi kenan yanzu daga nan ta kwaɓe. Saboda haka amma duk abin da za ka yi ka shawarci mahaifi. Kuma a cikin shawara malamai suka ce taqdimu ra'ayihim ra'ayihim, ka gabatar da ra'ayin iyayenka idan sun ce ga ra'ayin da suke, ka bi nasu ra'ayi in dai bai saba ma shari'ar Allah ba, domin Allah zai sa maka taimako a cikin wannan abu. Amma in kai gaban kanka za ka iya samun matsala. Abu na bakwai shine as-sadaqa anhuma fi hayatihima wa ba'da mautihima, wa min al-a'mali allati tanfa'uhuma fi hayatihima wa ba'da mamatihima. Abin da ya kamata shine banda wannan yi ma iyaye sadaka. Kada ka ɗauka sai mahaifinki ya mutu za ka yi sadaka. A'a, sadaka akawun ne na lahira, akawun ne na lahira.
Haka kawai sai ka ɗauki wani abu kai sadaka ka ce a zuba a akawun ɗin mahaifinka, kuma yana da rai. Duk idan ya mutu sai Allah ya nuna masa wannan, ba sai ma ka gaya masa. Kai aya daga cikin ra'ayoyin malamai akwai waɗanda suka ce in ka samu saɓani da mahaifi ba a shirya ba har ya mutu, yana daga cikin irin abun da za ka yi ta yi, wala Allah ya fiyarsa ma ta zo maka duniya yana lahira. Saboda ana nuna masa irin abin da ake zubawa a ciki. Ka yi wannan ka ce nasa ne, ka yi wannan ka ce nasa ne, ka tona rijiya ka ce nasa ne, ka tona bohol ka ce nasa ne, ko ka yi masallaci ka ce nasa ne, ko ka yi wani aji ka ce nasa ne, ko ka ciyar da wani mayunwaci ka ce a bashi lada. Duk yana ganin abubuwa ratata suna ta zubowa na lada, zai sa maka albarka. Tunda Ibnu Kasir ya rawaito hadisi yana cewa mutumin da yake lahira yana aiko da sako wa mutumin da yake duniya. Ba don komai ba, idan za ka yi sako ya mutu zai ce kul kada ka yi kaza, muna gurin da ake karɓar sakamako ba aiki, kai kuma kana gurin da ake aiki ba a fara sakamako ba, ita ce duniya, kar kai wannan aikin don muninsa. So ire-iren waɗannan suna nan. Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai a gurguje. Na san samarat fi duniya su ma akwai abubuwa guda bakwai. Wai in ka bi iyaye mai Allah zai maka? Akwai abin da Allah zai maka, kamar yadda na faɗa ɗazu, in kai azumi ga abin da za a maka. To yanzu mun ji abubuwan da ya kamata, sai ka ɗauke su kuma ko da ba ka yi duka ba dai ka yi wasu daga ciki ma iyaye, me zai faru da kai? Malamai suka ce ya alu sha'anahu fi dunya wa yutibu zikruhu bainan nas. Abin da zai faru da kai shine in ka bi iyaye, Allah zai ɗaga sha'aninka. Duk abin da ka taɓa sai Allah ya ɗaga shi. Duk abin da ka taɓa, shi yasa zaka ga wani sai a rinka cewa ai addu'ar iyaye ne. Ana samu aiko. Duk abin da ya taɓa albarka yake. In kasuwa ya kama albarka, in ilimi ya kama albarka, in aikin gwamnati ke albarka, in ma me yake sai albarka. Shi ka ji ana cewa addu'ar iyaye ne. To duk wanda ya kyautata ma iyayensa zai samu wannan ɗaukakuwar sha'ani a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan yutibu zikru bainan nas, ambatansa zai yi kyau a tsakanin mutane. Ka gwada ka gani, duk mutumin da ya shahara wajen kyautata ma iyaye, sai an samu wato sai an samu ambato kyawawa a tsakanin mutane, kowa sai ya ambace shi da alheri. Ai manzo Allah ya ba da labarin wanda da dai ba zan iya tuna sunansa ba, ya ce ya ji shi yana karatun Alƙur'ani a cikin aljanna. A cikin aljanna ba yake karatun Alƙur'ani. Manzo Allah ya ce na ji shi yana ta karanta Alƙur'ani a aljanna. Ko me sirrin sa ya Rasulullah? Sirrin sa shine ya kyautata ma iyayensa. Hatta a aljanna sai da Allah ya daga matsayinsa daban bayan an shiga aljanna. Abu na biyu, yubarikullahu lahu fi umrihi wa rizqihi wa yarzuquhu at-tawfiq fi hayati. Abinda zai faru da wanda ya kyautata ma iyaye shine Allah zai yi albarka a rayuwa. Jama'a idan kun kula yanzu rayuwarmu tana karewa kuma albarkarta yana zamantowa yana karanci. Domin yanzu sai ka ga mutum tun da safe har zuwa yamma, in ka tambaye shi me kai wanda kake jin za ka yi tinƙaho da shi a gurin Allah, sai ya rasa abin da zai gaya maka. Wataƙila sai sallar safarilla ita ce kadai zai iya abin nan ɗinta. To ba ita ake magana ba, ka yi wani abu wanda zai zama mai albarka ne a rayuwa. Wataƙila bayan mutuwar ka shekara guda za a yi, ko sama da shekara guda, ko ma sama da shekara 10, ana tuno wannan abin saboda albarka. Bari mu ɗauki abu ɗaya, mu ɗauki sadar da zumunci, wanda manzo Allah ya ce ana ƙara wa mutum tsawon rai. Duk da dai malamai suna ta tawili akan wannan, cewa tsawon rai ake ƙara masa ko kuma tuno shi ake ƙara masa. Misali, aiki ne mai jawo albarka a rayuwa. Kullum idan juma'a ne kake zuwa ka gaida kakanninka ko ummanninka ko wasu, ko duk a sati ko duk a wata, to ko ka mutu duk wannan ranar in ta kewayo sai an tuno ka. To ai kana da tsawon rai, baka mutu ba kenan. Wasu malaman haka suka ba da ma'anar tsawon wannan rai din. Kenan yana nuna maka cewa Allah zai sa albarka a cikin rayuwa. Ita kuma albarka wata aba ce ba yawa take da ita ba, sai dai albarka. Kun ga rayuwar wannan al'ummar, Allah ya sanya mata albarka ɗungurungun ɗinta saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya ma rayuwar albarka. A yin an dubi kwanukan mu ‘yan kaɗan ne, amma sai Allah da yana cewa a'maru ummati bayna 60 wa 70. Rayuwar al'umma ta yawanci tsakanin 60 ne zuwa 70, kaɗan ne suke haura haka. Amma sai ka ga lokacin Annabi Nuhu ana cewa akwai mai shekara 900, akwai mai shekara 100, akwai mai shekara 100 kaza, amma mu ba ma samun irin wannan. To amma idan ka kalli shari'ar da Allah ya shar'anta na ayyuka masu albarka, a irin albarkar da ake da ita, sai ka ga cewar kafi waɗancan saboda albarkar da Allah ya sa. Mu ɗauki yanzu Ramadan, a cikin sa an ce akwai Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kuma an ce khairun min alf shahr, wanda ana lissafin wanda duk ya dace da wannan ya samu a ibada ta shekara 80 da wani abu. To in kai shekara 10 kana samun Lailatul Qadr, shekara nawa kai albarkar da take ciki? So albarka ba yawa ce ba, in Allah ya sanya mu albarka, to duk wanda ya bi iyayensa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin rayuwa, ya sa albarka cikin arzikinsa, ya sa albarka, a yi masa albarka kuma ta samun muwafaqa. Domin muwafaqa daban, wanda in kai abu sai ya zo daidai da dacewar Ubangiji, shine Allah sai ya ta maka muwafaqa. Yanzu a cikin wuni da kwana akwai lokacin da Allah yake amsa addu'o'i. Idan bai maka arzikin wannan muwafaqar ba sai kai ta yi, amma in ya maka arziki to sai ya daidaita ka da wannan lokacin kullum kai wannan lokacin Allah sai ya maka muwafaqa da shi. To biyayya ga iyaye yana daga cikin abin da yake sa Allah ya maka muwafaqa na samun waɗannan al'amura. Sannan wani abu da zaka samu na uku shine takfiru sayyi'at. Biyayya ga iyaye yana kankare wato zunubai. Allah yana yafe wa mutane ƙananan kurakuransu da suke. Wa yudha'ifu hasanat, sannan kuma Allah yana rubanya maka kyawawan ayyuka dai. Wa yanalu ridallah, kuma yana samun yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda bin iyaye yana jawo maka waɗannan abubuwa, a kankare maka kurakurai, sannan a rubanya maka kyawawan ayyuka, sannan kuma ka samu yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na huɗu, birrul walidaini fi martabati saniya ba'da salah. Bayan sallah malamai suna cewa abin da yake biye da shi wajen martaba da samun girma da daraja babu kamar biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye na wannan matsayi na biyu. Sannan abu na biyar suka ce birrul walidaini min kamalil iman. Duk wanda kaga yana iya kyautata ma iyayensa to akwai kammalallen imani tare da shi. Amma mutumin da kaga yana saba ma iyaye to hakikatan imaninsa akwai naqasu. Sannan abu na shida ya ce sababul limaghfirati dhunub, wato biyayya ga iyaye yana sabbaba wato gafara ga zunuban da ɗan adam yake aikatawa. Abu na bakwai shi da yufarrijullahu kurbatal abdi wa yaqbilu du'a'ahu. Duk mutumin da yake tsayawa yana kyautata ma iyaye to Allah yana ɗebe masa baƙin ciki na rayuwa, sannan kuma yana amsa masa addu'o'insa. Waɗannan su ma abubuwa guda bakwai ne wadda idan ka bi iyaye za ka same su. To sai uqubat, wato uququl walidai. Wace irin uquba ce ga mutumin da yake saba ma iyaye? Ana samun wasu suna saba ma iyayensu, amma dai nadir ne, kaɗan ne. Kaɗan ne ake samun masu iya saba ma iyaye har su gudu su bar iyaye. Duk da dai ana samun wasu har ma iyayensu sun kashe, ana ba da irin waɗannan labaru. Abu na farko, idan kana saba ma iyaye abin da zai same ka ranar tashin alkiyama musifa ce babba. Allah ka tsare mu. La yanzuru Allahu lahu yawm al-qiyamah. Allah ba zai kalli mutumin da yake saba ma iyayensa ba ranar tashin alkiyama. Wannan ba a yi lissafi da sallar ka ba, ba a yi lissafi da komai ba. Matuƙar ka ci mutunci, ka wulaƙanta, ka saba ma iyaye, ka musu ba daidai ba, har aka mutu ba a shirya ba, to Allah ba zai kalle ka. Ma'ana kuma ba zai kalle ka ba shine ba zai yi maka rahama ba. Dan haka a kiyaye wannan.
A kiyaye. Abu na biyu, la yataqabbalu Allahu a'malahum. Dukkan ayyuka da ake aikatawa ba za a karɓe su. Kaga wannan babbar matsala ce. Dan adam ya aikata ayyuka amma ya saba ma iyaye, to ba zai samu wannan karbuwar ayyuka din. Iyaye a girmama su. Abu na uku shine ya ta'akhkharu fi dukhulil janna. Wannan shine maganar da muka yi ɗazu cewa zai samu jinkiri wajen shiga aljanna. Domin in an kalli ayyukanka ano suna da kyau, in an kalli kuma irin saba ma iyaye da kai ba su da kyau. Da haka sai ya zamanto shiga aljanna za ka samu jinkiri wajen shiga aljanna in ma an samu an wuce. Abu na huɗu shine ya ta'azzabu azaban shadidan fil qabr. Saba ma iyaye yana jawo ayi wa mutum azaba, azaba wacce take mai tsanani a cikin kabarinsa. Kuma wannan babban abun gudu ne a ce baka san iya zaman da za ka yi ba a cikin kabari kafin Allah ta da alkiyama. Domin lokaci ne wanda Allah kadai shi ne ya san iya wa'adin da za a tada alkiyama. Domin kamar yadda annabi ya ce akhiru nasma, wato idan ta sauka nan ma ba tashin alkiyama ba. Kun san halittar mu da ake kamar layi ake bi, kowa layi yake bi, layin ka ya zo dole sai ka zo duniya. To akwai mutum na ƙarshe wanda daga shi ne halittun da Allah ya yi sun ƙare. To daga nan kuma sharri zai ci gaba da bayyanuwa, alkiyama sai ta tsaya. Saboda abin da ake son a kawo duniya duka an kawo, kuma za a kashe kowa, yanzu za a koma a karɓi hisabi. To ba wanda ya san iya tsawon zaman da za a yi, Allah kaɗai shi ne ya san iya tsawon zaman da za a yi a cikin kabari. Allah ya raba mu da azabar. Sa'an nan abu na huɗu shine dukhul, ko abu na biyar, dukhulun nar yawmal qiyamah. Idan mutum bai tuba ba ya saba ma iyaye haka aka tafi, to zai shige cikin wuta a ranar tashin alkiyama. Sa'an nan abu na biyar shine ko na shida, istihqaqul la'an. Wato dukkan mutumin da yake saba ma iyaye ya cancanci ya samu la'anar Ubangiji, shine nesantar da shi daga rahama. Allah ka tsare mu. Sa'an nan abu na shida shine inzaqul baraka. Za a cire albarka a cikin rayuwar mutum. Dukkan abin da zai nema sai ya zamanto zai same shi, amma babu albarka saboda yana saba ma iyayensa. Abu na bakwai shine ta'jilul uquba fi duniya, kamar yadda annabi ya ce a mutane da ake gaggauta musu yi musu azaba a wannan duniya tun kafin a je lahira, ɗaya daga cikinsu shine wadda yake saba ma wato iyayensa. Ana gaggauta kama musu, ana gaggauta musu hukuma, da wuya da an gama lafiya, da wuya kuma a same shi, da wuya a same shi cikin jin daɗi da walwala na irin abin da duk ya kamata a samu a rayuwa. Waɗannan su ma guda bakwai sun ƙare. Sai kuma asbabu uququl walidai, wai me yasa ake saba mu iyaye? Akwai wasu abubuwa da suke yaudaran wasu mutane suke saba ma iyaye. Abu na farko daga cikin abin da malamai suke kallo shi ne aljahlu bima awjaba Allahu alal walad. Idan ɗa ya jahilci abin da Allah ya wajabta masa, to ba mamaki ya saba ma iyayensa. Jahilci zai iya kaiwa ga mutum irin wannan. To kuma wannan shi kuma yana iya samun sabab ɗan ya zama jahili. Wala Allah su kuma iyaye sun yi sakaci wajen bashi ilimin da ya kamata tun a farko. Da haka abu biyu da suke iya faruwa. Idan ya jahilta, to me yasa iyayen ba su sanar da shi ba? A nan ana samun wasu iyaye da sai su yi ta ganin kamar idan sun ce ma 'ya'yansu su yi kaza su yi kaza, 'ya'yan za su ga kamar waye suke son su, sai su bar su a haka kawai. A'a, shi al'amari na addini yadda Allah ya yi shi da yadda manzo Allah ya yi shi haka za a yi. Idan haƙoƙinka suka zo, kada ka ji kunyar wai bayyana haƙoƙinka, haƙoƙinka ne. Allah ne ya ce a maka, ka zaunar da ɗa ka gaya masa kowace irin fassara zai yi fassara. Ma'ana ya ce ko ma wayo kake son ka masa, ko ma menene, ko wani abu kaza da kaza, duk wannan ba shi ba ne. A ilmantar da shi cewa iyaye suna da haƙƙi a kansa, ya san wannan. Allah yana da haƙƙi a kansa, bayan haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye. Domin haƙƙin Allah kaɗai shine a gaba da haƙƙin iyaye. In ka sauke wannan haƙƙin, babu wani haƙƙi sai na iyaye.
Sannan sai na matarka, na 'ya'yanka, na wata zulkurba, duk su zo kusa. Amma dai waɗannan su ne akan gaba. Abu na biyu da yake jawowa a samu wato saba ma iyaye, wato shine su'u tarbiyya. Mummunar tarbiyya wani lokacin tana faruwa daga iyaye na ma, domin a wasu ba sa nuna ma 'ya'yansu abin da duk ya kamata su. Akwai gidajen da kawai suna zaune ne, kowane yaro abin da ya ga dama yake, ba mai ce masa ya yi kaza. Don haka na ga wata uwa da ta kunna kayan kiɗa haka, sai tana ce ma yaron ya yi rawa, to kuma tana koya masa yadda yake rawan. To wani kuma za ka samu shi kuma alƙur'ani yake kunnawa ya ce yaron ya yi ƙoƙari ya kwakwafa. Kaga kowa da abin da ya tayar, kuma abin da ka tada yaro a kai zai tafi a kansa. Saboda ai malaman tarbiyya sun tafi suna kallon cewa tarbiyya in dai zaka ba da ita da gaske, to yana da wahala baka cimma buri ba, sai dai in ka yi sakaci. Amma in dai zaka tsaya da gaske, to sai Allah ya taimake ka. Saboda shi yaro abin da ya tashi ya ga iyayensa suke shi yake. Idan ya tashi ya ga uba da uwa zage-zage suke, ana dambe, ana rigima, zai kwafa. A gani a nazare zai ba ku mamaki, a nazare yaro aka kawo shi, sai ya zo yana tuɓe wandon wata yarinya. Ɗan nazare shekara nawa ne? Shekara 4 ne, shekara 3, 4, amma yana tuɓe wandon wata yarinya a cikin ajinsu. Ha, yarinyar sai ta je ta gaya ma baban a mamarta a gida, ta ce akwai wani ɗan ajinsu yana tuɓe mata wando. Ita kuma wannan uwar yarinyar ta ce kada ta yadda kowane irin yaro ne kada ya kusa da ita. Shi yasa duk abin da ta gani a makaranta ya je ta gaya ma uwar. To shikenan na ce, to ai malamin za a je a gaya wa, a je a gaya wa malamin. Aka je aka gaya masa, shikenan ta faɗi sunan yaron, sai aka ɗauko yaron. Yara ne duka ‘yan nazari, sai aka ce to a gayyato baban ba abin nan mamansu. Za a gayyato mamar yaron da yake tuɓe wannan, sai ta zo ta zage-zage a gurin. Dan me an ci mutuncin ɗanta, an yi kaza da kaza, ita makarantar ba za ta ɗauki yaron, kuma za ta kai ma makarantar kotu. Irin da ya mutanen nan kamar masu abin nan haka. To shi ne sai aka zo mana da magana, sai na ce kaga abin da za a yi, a ɗauko uwar, a ɗauko uwar wancan yarinyar, a ɗauko uban yaron, a ɗauko uban yarinyar, a ɗauko kuma yaran duka, a zo a yi magana. Aka zo aka zauna, aka ce kai yaro ka tuɓe mata wando? Ya ce eh ya tuɓe. Me yasa? Me yasa ka tuɓe mata wando? Kawai sai kalli babansa ya ce baba ba kai kake tuɓe wandon mamanmu ba? Ka ji abin fa yadda ya taso. Saboda haka duk abu shi yasa kaga ko saduwa ce ai Allah ya hana. Sayyidina Umar ya ce idan zai sadu da iyalinsa ko yaron da yake shan nono sai ya fitar da shi waje. Saboda akwai wani abu shi yaro idan ya abu na ɗinsa yake kufansa. Shi yasa malaman tarbiyya suke kallon cewa duk abin da kake tsammanin kwakwalwarsa ba ta ɗauka, to tana ɗaukarsa. Da haka kada ka yi sakaci da faɗan wasu maganganu ko da nuna wani hali ko da wani abu. Ya ce kuma tarbiyya tana abin nan tana tasiri yau da gobe. Har suka ba da misali da baƙin biri, biri a daji. Ya ce biri a daji ina ruwansa da mutane, amma sai mutum ya shiga daji ya samu biri sai ya kama, sai ya zo gari da shi, a masa wando, a masa riga, a masa komai, ko a yi yawo da shi, har ma a zo a ce ka yi zaman malam ya rasa ko kobo akan buzu. Ko ba biri ake koya ba wannan ba. To ta yaya yake jin magana har aka samu communication yau da gobe? Biri ya tasirantu da maganar ɗan adam da halayyar ɗan adam har ya ɗauka, kuma in an ce yayi sai yayi. To ina ga ɗan adam ɗin da yake kallon ana yi yau da gobe ba zai ɗauka ba. Da haka su'u tarbiyya tana jawowa yadda ake saba ma, ake samun dalilin saba ma wato iyaye. Daga ciki abu na uku shine Yake suke cewa la'allal walidu, shi karan kansa watakila mahaifi aqqa abahu, watakila shi ma ya saba ma iyayensa, sai zamanto kamata dinu tudan. Watakila wato kamar yadda annabi ya ce bar aba'akum, ku bi iyayenku, sannan kuma abna'akum su ma sai su muku biyayya. Dan haka kenan idan kana so kai ma sai ka zamanto mai biyayya, sai kai ma sai ai maka biyayya. Abu na huɗu suka ce a tafriqa bainal aulad. Akwai wani abin da yake faruwa sai yara su zamanto sun watse a cikin gida. Misali wannan yana faruwa ga mutane da yawa wasu lokacin. Mutum ne ya rayu da mace tsawon lokaci, sun haihu da ita, ya aure wata amarya kuma daga baya to gaba ɗaya sai ya zo sai ya ƙaurace ma wannan, ita kuma da 'ya'yanta, sai ya koma wajen amarya. Wannan ita samu 'ya'yanta guda biyu, sai makarantar da za a sa su ma daban, abubuwan da ake musu daban, saboda 'ya'yan amarya ne, wannan an ajiye ta a gefe. To waɗannan 'ya'yan duk yadda za ka yi sai sun ji haushinka, don ba ka da bayanin da za ka musu. Kuma uwarsu ba za ta taɓa ɗaure maka gindi a kansu maka biyayya ba. Wannan shi ma matsala ce wanda ake samu a wasu gidajen, bambance-bambance da mazaje suke nunawa a tsakanin matansu, sai ya shigo ya naso ya naso sai ya tasiri, sai ‘ya'ya su fara gane cewa babanmu yanzu ba ƙaunar mu yake ba, kuma su ne manyan ‘ya'ya. Da haka duk abin da ya shafe ka idan sun samu wajen gyatumarsu suke yi, da haka ba ruwansu da kai. Wannan shi ma na kawo dalilin da ake saba ma iyaye. Ya kamata a rinka adalci a tsakanin irin waɗannan abubuwa. Sa'annan abu na biyar shine qillatul i'anati ala birr. Ana samun ƙarancin taimakawa wajen wato iyaye su saka ‘ya'ya su bi Allah. Za ga wani shi duk abin da ya shafi addini zai yi, duk inda ake karatuttuka zai, duk inda ake sallah zai je, duk abubuwan kirki zai aikata, amma baya jawo ‘ya'yansa. Su ƙarancin wannan taimaka musu zai sa za su yi nesa su kuma da abin da yake na kirki, tunda kai halinka daban, su kuma halinsu daban, wato inda kai daban, inda kuma suka yi daban. Kamata ya duk abin da kake aikatawa na kirki su zo su yi musharaka a ciki. Amma idan ba a samu wannan ba, to sai ya zamanto cewa kai kana da kirki, su kuma ba su da kirki, kai kana da tarbiyyar, su kuma ba su da tarbiyya, kai kana da biyayya ga iyayenka, su kuma ba su da shi, saboda duk abin da yake na kirki ba a shigo da su ba. Ƙarancin taimaka musu wajen su bi Allah yana jawo musu wannan matsala. Sannan abu na shida shine qillatul ihsas bi musabil walidain, wato abin nan ƙarancin ji, wato kamar abu ya samu ɗanka sai ka ji baka da damuwa. Akwai waɗanda suke ko yaron ya samu wani abu na kuskure, wani abu ya faru da shi, ca ba ruwana, shi ya sani wallahi, ya je shi da kansa, ba ruwana da shi, shi ya sani. To wannan maganganu zai sa kai ma zai tsane ka, saboda baka nuna kana da tsaki ko ruwa a cikin al'amarinsa. Akwai kuma iyaye da yawa da suke samun wannan. Wasu ma za ka ga ko aure zai in ya zo shawara ne su ta ni ba ruwana, ka je can kai da mamanka ne. To ya shi da mamansa? Ai ba mamansa ne kaɗai ta haife shi ba, da kai da maman ne kuka haɗu kuka haife shi, yanzu dole sai kun haɗu. Saboda haka dole ya zamanto cewa watsi da ake yi sai ya rinka jin cewa iyaye ba su damu da al'amarinsa ba. Sannan abu na bakwai, at-taqatu bainal walidaini fi zawaj. Wani abin da yake jawa matsala shine a samu katsewar aure a tsakanin iyaye da suka haifi yaya. Misali, mace ta haihu yaya shida ko fiye da haka, yanzu an rabu, kuma rabuwa na rashin mutunci. Wannan yana zama matsala. Matsalar kuma shine da yawa za ka ga 'ya'yan sai su ɗauka yanzu an washi uwarsu ne, sai rigima. Ita kuma babu abin da za ta yi, duk alherin da baban yake da shi a baya ba ta iya tuna shi, yanzu kawai ziga 'ya'yan take. In ma sun zo da sa'adin baban sai ta ce wani baban naku, abin da za ta gaya wani baban naku. Eh, kaga kenan ta fa gama wulakantar da shi kenan, wani baban naku za ka gaya shi kenan. To daga nan za ta ta cusa masa ƙiyayya, ta sa musu ƙiyayyar mahaifin. Wannan kenan. Su ma guda bakwai ne, mun gama.
Sai kuma al'aba wal abna, iyayen da 'ya'yan ya kamata su haɗu akan wasu al'amura. Wato a nan abin da ake nema shine khafdul janah lahuma. Abin da ake buƙata shine ɗa ya nuna tausayi ma mahaifinsa, to zai mallaki zuciyar baban. Ban sani ba ko an gane abin da nake nufi. Ka nuna tausayawa. Misali a ce mahaifi ba lafiya ko wani abu mai kama da duk hankalin ka ya biya tashi, zai ji daɗi kuma zai maka albarka ko da baka iya yaye masa komai ba, amma ka nuna tausayawa. Amma yanzu misali zan bayar, za ka ga wasu mutane sai mutum ya zo baban shi bai da lafiya, an rubuta magani a asibiti, bai da kuɗi, uban bai da kuɗi, yaron kuma shi ma bai da kuɗi, sai ya zo masallaci ya ɗaga kati ya ce to a taimaka, wallahi baban su ne bai da lafiya. Amma a jikinsa akwai waya ta 40,000. A cikin ɗan yana da waya ta 40,000. Me tausayinsa ga uban da ba zai sai da ita ya sayo maganin ba? Ko ba ku gane ba? To yanzu wannan ya nuna tausayi akan babansa. Wato kenan yanzu in ba a samu taimakon nan ba, shi dai wayarsa tana nan. Waya ta 40,000 ka sayar mana ka sai ta 3,000, babanka ya cinye 37,000. Asara kai akan wannan kuma sai Allah ya baka ta 100,000. Wallahi billahi, saboda tausayi da ka nuna. Me ya faru da mutanen Ashabul Kahfi ne kam? Ba wani ne ya nuna tausayi akan mahaifinsu ba, ya kawo, ya zo da daddare da nono da komai da abinci, ya ce ba zai iya yanke wa babansa abin nan ba bacci ba saboda tausayi, ba zai iya tayar da mahaifiyarsa ba, kuma ya hana kansa ya ci abinci, ya hana mahaifin, ya hana ƴaƴansa da matansa su ci abincin, ya ce sai iyayensa sun ci saboda tausayi. Gashi yanzu ya samu kansa a cikin dutse, kogo ya rufe, ba inda za a iya fita. Ya ce ma Allah, ina tawassuli da tausayin da na ji na mahaifana, ka buɗe mana ƙofa. Allah ya buɗe ƙofar. Tausayi ne. Amma kana da wayar 40,000, babanka yana kwanci a gadon asibiti, kuma ka zo ka ɗaga kati kana cewa a baka taimako. Ina alkhafd, khafdul janah, ka kafa fuffuke na tausayi akan mahaifi da kan mahaifiya, ka nuna sun kai, ka ji tausayinsu. Duk abin da yake nema in ɗaga shi za a yi ɗaga shi, ka nuna masa tausayi a lokacin da ya shiga wata damuwa. In yana baƙin ciki ka zubar da hawaye, ka nuna abubuwa na tausayi. Wannan kai ma Allah zai tausaya maka. Al-infaq alaihima, ka ciyar da su, ka ciyar da su. Yanzu misali za ku ga, ku yi haƙuri matasa don ba zai muku daɗi ba na sani, amma dai irin yadda matasa ake musu da yadda ɗazu na faɗa misali, an yi maka duk hidima kuma ka fara ɗaukan albashi ba, babanka yana tambaya, kana cewa har yanzu ba a fara biya ba. Wasu 'ya'yan sun balaga fa, al'ada ce kamar yadda na faɗa, na ce akwai al'adu wanda yake suna da kyau. Yanzu aka samu mutumin da ya kai shekara 35 amma har yanzu babansa ne yake ciyar da shi, kuma babansa ne yake masa ɗinki ma in sallah ta ɗinka masa riga da azumi za a je idi. Ko ba sa jina ne? Kasa wannan ba na ce ba zai musu daɗi ba, ai dama na ce ba zai daɗi ba, kuma ba zai daɗin ba, amma dai kuma gaskiya ce. Ba cewa aka yi a daina yi maka ba, amma dai ka sani scholarship ba wajibi ba ne a kansu ba. Don daga lokacin da aka haife ka ya zama wajibi mahaifin ya ciyar. Daga lokacin da ka balaga sai Allah ya juya timetable. Na jin da ka gane. Ba gane ba? Yawa, daga lokacin da aka haife ka mahaifinka ya kamata ya ci ciyar da kai da sutura da komai.
Daga ka balaga kuma sai a juya timetable, sai a yaya. Yawa, sai ka dawo kai ne mai ciyar da shi, kai ne mai ɗinka masa sutura. Wani zai ce kai, kamar karatun dai bai yi seti ba kan. To amma dai haka bai yi setin ba za mu wuce, dama ba dole ne kullum sai na yi seti ba. Ko ba haka ba, ba dole sai mun yi seti tare da kai. Amma dai min babul ihsan, daga babin kyautatawa abin da ya kamata kenan ya zama to. Sai dai wannan kuma kada fa iyaye kuma su ce to yanzu to tunda abin haka ne to kai gaban kanka. A'a, ka dai lallaba shi dai a yi ta tafiya a hakan din, a tausaya masa kuma shi kuma ya gane cewa akwai tausayawa, amma dai ya sani cewa ba wajibinsa ba. Muna university sai a zan tafi gida, lokacin ka san ba wannan wayoyi, ba maganar waya, kawai sai dai ka rubuta leta. Ɗalibai zan je zan tafi gida sai aka ta rubuta leta. Wani ya rubuta cewa babansa kuɗi sun ƙare a makaranta kaza da kaza ne. Nace kai wa ya gaya maka wajibin babanka ne yanzu sai ya biya maka kuɗin jami'a? Ai abin da ya gama tun daga kayi primary, kayi secondary, ai an gama, ka balaga ai. Ci ka gani ma yanzu neman kuɗi zan tafi, ba kuɗin babana zan je ɗauko ba. Saboda haka ka kama sana'ar da za ka yi. Shi yasa a lokacin ma mun iya sana'o'i iri daban-daban. Wannan shine abin da ya kamata. Kullum ma ka daina gadara da dukiyar babanka kawai. Ni ina ganin ma kamar wani lokacin ragwanci ne da lalaci, ko ka haifi 'ya'ya sai Allah ya bibita wani daga cikin su ya kuɗi, sai su fara sa masa suna wai inuwar giginya, wai da nesa ne. Kai in ba rago ba ne ma ya zaka yi ta zama wai sai kullun yayanka ne zai baka. Ba Allah cewa wasallallahu min fadlihi ba, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Sai shi ya daina kwaɗayin wai abun wane ya dawo guna. Was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah falala, kai ma fita ka je ka nema, ka zama jarumi kawai. Amma sai ka ga har tsakanin wa da kani ana samun saɓani, kuma wa kanin nan bai taimaka da komai ba, ko wan bai taimaka da komai ba, shi wannan dan buga buga ne, ya je nan ya je nan, ya nemo ya nemo, amma kai kana zaune kuma kana cewa sai a baka. A wannan rayuwar ba ta addini ba ne, ba lalaci musulunci zai koya maka, yana koya maka kai ƙoƙari. Na'am. Sannan abu na huɗu shine an tasila arhamakuma wa an tanfiza wasiyatahuma, kuma dole ya zamanto cewa ka rinka sadar da zumuncin mahaifinka. Idan mahaifi ya rasu ko yana da rai, yana da ma'abota zumunci, ka sadar musu da zumunci, kuma ka zartar da wasiyar da mahaifinka ya bari, matuƙar wannan wasiyar ba ta saba ba Allah. Kai hatta abokan baba, wasu malamai sun riskar da su a nan, suka ce abokan mahaifinka, idan misali kana yi wa mahaifinka wani ihsani duk wani lokaci da ka samu falala sai ya rasu, to yana da kyau in wannan falalar ta samu baya duniya, ka ba mu abokin babanka, ka je kai masa. Saboda wannan yana daga cikin sadar da zumuncin mahaifinka da wannan mutum, yana kuma cikin zartar da watakila ya maka wasiya daga kula da shi. Waɗannan duk suna daga ciki. Sannan abu na biyar shine al-ihsanu ilayhi ma fi mu'amalati, ka rinka kyautatawa wajen mu'amala da mahaifinka, kamar yadda Alqur'ani ya koya maka, wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kada kai musu tsawa, kada kai Allah wadare da su, ka rinka faɗan magana ta karamci, maganar karamci. Manyan mutane ba a ɗaga musu murya, ba a wucewa gabansu, ba a yanke musu magana idan suna magana, saboda manyan mutane. Yanzu idan sarki yana jawabi, ko wanda zai ce dakata ne? Babu, saboda karamcinsa ko da girmansa. Iyaye ma haka ya kamata. Ko wanda zai zo gaban sarki yana ɗaga murya ne? Bai yiwa, saboda karamcinsa. Haka iyaye ake musu. Allah ya ce kada ku ɗaga murya, kada ku yi musu tsawa, kada ku ce Allah wa dare, kada ku yi wata magana wanda bata dace ba. Ku yi magana wacce take wato ta tausasawa. Sannan abu na shida ya ce cewa an tasma alahuma bi isgha'i wal mail ilayhim.
Idan suna magana kasa kunne, an gane? Kasa kunne. Ai an san kasa kunne ko? Shine mutum ya saurara wani irin sauraro na nutsuwa, ka karkata zuwa ga maganarsu. Idan suna magana saurara, duk hankalinka ya tattaru ya koma wajen maganarsu. Wannan shine abin da ake buƙata. Sa'annan wa Allah tamunna alaihima bi kulli ma a'taita lahum mahama balaga aw kasura. Kada ka yadda ka yi ma iyayenka gori cikin abin da kai musu, duk yadda ko abin da kai musu. Dan wani zai ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma ba sa gode. Ba ruwanka ko su gode kar ko kar su gode, ka yi kawai a matsayin umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da muka, bakwai sau bakwai da muka ambata. An gane? Amma saura bakwai guda biyu ne, ku yi haƙuri. Mu ƙarisa. Yawa, to su kuma ‘ya'ya mai kamata a musu? Abu na farko malamai suka ce an yaktara lahuma umman saliha. Duk mutumin da yake son ɗa to ya zaɓa masa uwa ta gari. An gane? Wato kafin kai aure ya kamata ka nemi saliha. Tunda manzo Allah ya ce ka nemi saliha ko? Ita ne uwar ‘ya'ya wanda za ta gina gida. Haƙƙin ɗan ne ka sama masa uwa ta gari, ba kawai wacce ta iya ɗaura zani ko kwalliya ba, ba ‘yan makofa ko? Tunda yanzu abin ya lalace, za ga wai duk suturar da Allah ya yi wa mace yanzu wasu sun zubar, sun ce ba sa so. Allah ya ce ki yi hijabi, ki yi sutura, ki yi fitowar da ya kamata, ki yi mutunci, zan kare ki daga cutarwar masu cutarwa. Ta ce a'a. Sai a je a yi make off, a yi duk abin da za a sai a tura a duniya, a tambayi samari makin nawa za ka ba. Bai ma san ki ba fa. Wani ya ce na ba ta biyu, wani ya ce ya ba ta uku, tana da malamai iri daban-daban. Wata kuma mamakin ta yar iska, haka zai rubuta mata. Ko ba haka ba ne? Ita ta jawo. Duk ana yi saboda lalacewa. Kai yanzu abin da ake nan, kai ka ce wasu mutanen kamar ba su da iyaye, ko mutum bai da surukai, ko mutum bai da 'ya'ya. Mace ta je ta yi TikTok, ta rinka kaɗa ƙirjinta, ta rinka kaɗa bayanta. Ba ki da iyaye ne? In Allah zai nuna kira na tashin alkiyama da wannan sifar, ya zaki? Eh? Mutum bai da iyaye, kuma ma wasu ma za ka ga wai da matansu na aure suke. Baka da 'ya'ya ne? Shi dai TikTok baya tsufa, ko kai ka tsufa. Yadda ka yi shi nan ko shekara nawa ne, haka za a zo a same shi, wani downloading ɗinsa ya yi aji. Ba zai tsufa ba. Wataƙila wani sai ranar da ka mutu ma zai fito da shi. Ko? Jama'a, kowa ya shuka alheri. Wallahi idan ka girbi alheri, ka shuka alheri. Yanzu ba kwa ganin wasu mutane sun karanta Alƙur'ani, ana nuna su a TV suna karatu na Alƙur'ani. Waɗannan mutanen ba a alfahari da su, ana alfahari da su. Kuma ba kwa ganin wasu mutane sun mutu tun baya ba suna lahira, kuma gashi yana kiɗa a duniya, kuma yana shan sigari, kuma yana rawa da karuwai, ana nuna shi, kuma sai bayan ya gama a ce marigayi ne. Yanzu ‘ya'yansa za su so wannan? To ka shuka alheri, ka shuka alheri, ka yi abin da ya dace a rayuwa, kada ka yi abin da ba shi kenan. Da haka mace an yi ki da kunya, ki zamanto mai kunya. A zaɓa masa uwa ta gari, wannan ɗa yana da wannan haƙƙi. Sannan aka ce an tusammiyahu bi ismin hasan, ka sa masa suna mai kyau. Jama'a, kun san suna yana bin shi ma fata ne. Yanzu ai akwai mutane da yawa da suke in an musu haihuwa sai su bincika sunan wasu sahabbai da suke wani abu, sai su samu ‘ya'yansu. Me suke nufi? Fata ce. Suna fata ne. Ko akwai wani shi kuma yanzu ko ɗan bol ne, sai ya dubi wani tagariyar shaƙiyin duniya sai ya sa ma ɗansa. To shi ma fata yake yi.
Kowa fata yake yi makansa. Manzo Allah ne ya samu saɓani da Qurayshawa, za a yi sulhu, sai aka turo wani jagoran Qurayshawa. Yana zuwa manzo Allah ya ce kai me sunan ka? Ya ce sunana Sahal. Manzo Allah ya ce alhamdulillah, al'amarin zai zama da sauƙi tunda sunanka sauƙi. Daga sunan kawai. Akwai wani shi kuma da ƴaƴansa da matansa kullum rigima ake a cikin gida, ba zaman lafiya, ba a kwana uku lafiyayyu ana jin daɗi a gidan sai faɗa. Sai aka zo, me sunanka? Sai aka samu sunansa matsala. Za ka canza wannan sunan. Manzo Allah ya ce ka canza. So da aka canza sunan ne sai gidan kuma ya koma normal, sai ƴaƴan ma suka fahimci ashe matsalar ma ta sunan ne. Ashe kullum ana kiran sunansa addu'a ake a gidan mummuna. Saboda haka ko da ka haifa ka kyautata sunansa, ka daina kawai ɗaukowa kowane irin abu ka zo ka jibga masa. Ba daidai ba ne. Nemi suna mai kyau mai cikakken tarihi ka sa masa. Ai kun ga annabi daga haihuwarsa Abu Talib ne ya sa masa suna Mahmud. Allah da haka yi wannan muwafaqar. Mahmud ɗin nan ko shine abun yabo, kuma gashi nan yanzu yabon ake ta yi. Sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da za ka yi musu shine gharsul aqidati sahiha. Ai ƙoƙarin a dasa ma 'ya'ya aqida ta addini, ingantacciyar aqida ta Allah shi kadai ake bautawa da manzansa, ana karɓan umarni daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu shine ta'alimul fara'id, a sanar da su dukkan abin da ya zama wajibi na sallah, na azumi, na zakka, na haji, duka waɗannan 'ya'ya suna da wannan, saboda ta wannan ne ake samun 'ya'ya ɗin nagartattu. Sannan al-muhafazatu alaihim, ya zamanto ana bibiyar su, ba a barin yara haka kawai. Hatta waɗanda kake gani wai dan mutum ya gama jami'a, kar ka ɗauka ya gama hankali. A kawai ya dai gama jami'a, amma ba hankali ya gama ba. Ku yi haƙuri da Allah. Yawa, kar ka yarda dan ya gama jami'a ka rabu da shi. A yanzu ya je A level, wani A level? A level ai karatun boko ne wannan. A'a, dawo da shi yana nan har yanzu a O level a cikin musulunci, ba shi kawai kai ta koya masa abubuwa na gari. Amma in ka sake shi sakaka, to sha'awa tana shigowa ne a lokacin da bai hankalci wasu abubuwa ba. To ita kuma daga tago rinjayar hankali take, sha'awa tana rinjayar hankali ne idan sha'awa ta shigo. Shi yasa ba za ka ji Bahaushe yana yi ma ango wani irin kirari, ana cewa baka bari dan Allah. Wani irin ba bari dan Allah, mutum dan Allah ma ba zai bari ba. To ai harka ce ta sha'awa a wannan gurin. Ina jin da kun gane babin, a bar shi, kar a sake magana a kansa. An gane ko? Saboda haka idan ka bar shi da sha'awarsa to zai shiga wani hali na daban. Bibiyar su ake, musamman kuma ya mace. Ya mace ita tafi ma cancantar a mata bibiya. Saboda ita ne tafi, wato in ta wargaje to ita al'umma ce ta wargaje, in ta gyaru kuma al'umma ce gaba ɗaya. Ita ya mace don za ta haihu, za ta bar zuriya da yawa. Abu na biyar shine ta'alimul umuril mustahabba, a sanar da 'ya'ya wato al'amuran da suka zamanto ana son su a shari'a. Misali irin abin nan ladubba na cin abinci, ladubba na kwanciya, ladubba na magana, ladubba na shiga taron mutane, ladubba na wasu abubuwa, duka a koya musu waɗannan abubuwa. Su ma 'ya'yan suna da haƙƙi a kansu. Sa'annan abu na abin nan shine ciyar da su in suna yara 'yan ƙanana, daga sutura, daga abin sha, daga abinci, duka wannan. Na bakwai shine al'adulu wato bainahuma, sannan yin adalci a tsakaninsu. To sai alaƙa tsakanin ɗa da uba, wannan ita ce za mu rufe da ita. Alaƙa, ya ya kamata alaƙar ta kasance? Alaƙa ta farko shine malamai suka ce ɗa ya yi ƙoƙari ya san menene abin da mahaifansa ba sa so don kyautatuwar alaƙa. Shi kuma uba ya gane menene abin da ya kamata wanda zai kyautata yaran nan ya ɗora su. Kowa yana da buƙatar ɗan uwansa. Ɗa yana da buƙata wajen mahaifi, mahaifi yana da buƙata a wajen wato ɗansa. Wannan alaƙar sai an haɗu biyu ake iya yin ta. Kai ka gane me ya zama wajibi a kanka, kai kuma ka gane ina ya kamata ka wajjaha ɗan, ina ya kamata ka fuskantar da shi. Abu na biyu shine tsarin ba ma yara dama. Ka riƙa zama da su kana ba su dama. Kai ya me kake son kai, kai kuma fa kaza da kaza. A zauna ana hira ana tattaunawa. Wannan yana ba su dama. Za ka gane ra'ayin kowa, za ka gane inda kowa ya fuskanta. A kyautata alaƙa yadda za ka ga akwai lokaci na yin faɗa, akwai lokacin da za a yi dariya, akwai lokacin da za a haɗu a ci abinci. Duk waɗannan suna taimakawa wajen shaƙuwar ‘ya'ya da abin nan da iyaye. Sannan taƙrib shine kusanto da su kuma ta fiskar nazari mai zurfin gaske akan yadda halin yaran suke. Take-taken su ka rinƙa sa idanu. Wani take-takensa akwai kaza, take-taken wani zai iya zama kaza, ko kuma wani daga dukkan alamu da irin yadda yake cin jarrabawa ko a makaranta ne zai iya zama kaza, zai iya zamantowa kaza, wannan zai iya zamantowa kaza, wannan zai iya zama kaza. Kai kuma irin abin da nake ga kana yi da irin wasu ra'ayoyi watakila daga wasu abokai, jihatun nazar, fiskoki na nazari daban-daban za ka rinka alakantawa kuma kana kiransu kana ba su dama wannan. Abu na huɗu shine tamkinur rawatib al-usariyya, a samar da abin da zai ɗaure family. Wasu familin za ka ga har mijin suke, wannan sun samu wani abu daban wanda kowa zai zo ya kunce abin nan damuwarsa ya faɗe ta, ya faɗi abubuwa. To jagoran gida shine uba, ya yi ƙoƙarin ya haɗa wannan alaƙa ta za ta iya samuwa ta yadda zai ɗaure family, ko da uwarsu daban-daban ne, amma zai yi wahala su rarrabu ko da ba mutuwa, saboda yadda ya haɗa su ya kulle su a guri ɗaya. Sa'annan abu na biyar shine bina'u siqa bin nafs. Kai ƙoƙari ka gina tabbaci a cikin zukatan yayanka. Wasu gidaje su da kansu suke lalata ‘ya'yansu da kansu. Akwai ana samu daga mata kuma ana samu daga mazaje. Akwai mutanen da kamar sun ɗebe ƙauna da ba za su yi arziki ba, ba za su yi ilimi ba a rayuwa, wanda kuma ba haka lamarin yake ba. Sai ga mutum yana, sai ga mace ko kuma mutum yana ce ma ɗansa, ai wata miyar sai a unguwa. Irin wato kukan dama tantagaren matsiyata ne, kuma haka za ku mutu, ku ba za ku taɓa yin arziki ku ci ma daɗi ba kenan. Akwai mutanen da suke da irin wannan tunanin. A ga cewa ko sutura ce sai a ga kamar ta fi ƙarfin suwa ne. In mulki ne ana ganin ya fi ƙarfin suwa ne. In sana'a ce ta fi ƙarfin suwa ne. Idan ilimi ne ya fi, a'a ba haka ba ne. Yi ƙoƙari ka samar da siƙa cewa duk waɗancan da kake gani ba finka suka yi ba, halitta ce daga cikin halittar Ubangiji, kuma Allah ne ke bayarwa, za ka iya samu. Kai dai kawai abin da ake son ka bi sabab, ka gina wannan siƙar da tabbaci a cikin zukatan 'ya'ya. Mutum ya ji cewa eh in ya fita Allah zai bashi, ka saka musu siƙa. Ai kaga shi yasa annabi ya ce, wato ko aljanna za ka roƙa, ka roƙi firdaus, kada ka roƙi ƙasa ƙasa. Duk abin da za ka nema, ka nema da siƙa a wajen Ubangiji. Ud'ullaha ne wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu sakankan cewa za a amsa muku. Kada ka zo ka roƙi Allah kana da shakku. Ka samu tabbaci ko fita za ka daga gidanka nema, idan ka ce na tawakkuli ga Ubangiji zan samu, zan samu. Ai wani mutuwa ya zo yi, idanuwansa sun fara kafewa, harshensa ya fara karyewa. Annabi ya ce masa, me kake tsammani a wajen Allah za ka mutu? Ya ce rahama. Ya ce kana ciki. Saboda wannan yaƙinin. To amma yanzu kai za ka fita nema sai ka rinka cewa to ka san da yanayin da ake ciki a yanzu, za dai mu fita. Ah, kaga yanzu wato ka lalata ma komai kenan. Za dai ku fita amma ba za ku samu ba kenan. Shine ƙarshen magana. Ka fita da yaƙini malam, ka fita da tabbaci kawai Allah mai bayarwa ne. Za ka samu. Allah zai baka. To kai ƙoƙarin ka gina wannan tabbacin a zukatan yara. Sannan abu na shida shine zar'u sidiq Wato dasa gaskiya, kar ka yadda ‘ya'yanka ka rinka koya musu ƙarya. Duk abin da za a yi, ka gina familinka akan gaskiya, zamanto ka dasa musu gaskiyar haƙiƙanin al'amari. Duk abin da zai faru, wato ka yi gaskiya. Kamar yadda mai ina jin mai alwasayar min bariya ne ya kawo magana cewa wani yaro zai tafi karatu, sai mama shi ta masa wasiya, ta ce to ga wannan kuɗin ka riƙe, amma duk abin da za ka yi a duniya ka yi gaskiya, kar ka yadda ka yi ƙarya. Suna tafiya kan hanya sai ɓarayi suka tsare su. Suka tsare su sai suka tambaye shi, kana da kuɗi? Ya ce yana da kuɗi. Ya kowa ya ce bai da kuɗi, an caje shi an samu kuɗi, kai ka ce kawai ma kuɗin kake da shi. Ya ce mama ta ce ta ce kar na ƙarya duk inda nake a duniya, saboda haka shi yasa na gaya muku gaskiya. To shi shugaban barayin ya ce, to idan mamarka ta bi umarninta ba za ka yi ƙarya ba, to ina ni yanzu da Ubangiji na ƙarya nake masa. Dalilin wannan yaron duk suka tuba suka daina abin da suka, saboda wannan gaskiyar suka mayar masa da kuɗinsa, suka mayar ma kowa kuɗinsa da suka karɓa, aka watsi. Mai wasabin bariya ya kawo wannan ababu sidik, yadda gaskiya take amfana mu ita. Saboda haka ta samu su gaskiya. Sannan abu na bakwai na ƙarshe shine tabadulur ra'ayi. Dole za a rinka samun canje-canjen ra'ayoyi. Ka saurari ra'ayin matanka, ka saurari ra'ayin 'ya'ya, sai a ɗauki ra'ayin da ya dace. Idan ba a ba ma kowa dama, to sai ya zamanto kamar an zama menene za a iya cewa, kamar ka zama dictator ne a cikin gida kawai. Kai ne kadai in ka yanka kayanka, ana karɓar ra'ayoyi, tunda manzo Allah ma yana da wannan. Saboda family ya ɗinku ya zamanto ya tattaru a guri ɗaya. To yanayi da ake ciki na ƙarshe kenan shine da aka ce yanayi da ake ciki, ni kawai shawara nake ba wa mutane su koma ma Allah. Maganar ƙasa ko maganar zaɓe ko maganar wani, duk bana magana akan wannan. Kawai abin da nake magana shi ne mutane su koma ma Allah. Na rantse da Allah, in dukkanmu muka tuba daga miyagun laifukanmu, daga munanan ayyukanmu, muka ce Allah ga ƙasar nan ka gyara ta, wallahi zai kawo wanda zai gyara ta. Amma in duk zunubi muke muna yaudarar kanmu, kai ni abuna ma ba wani wai sai wani, a'a sai Allah kawai. Wallahi ni abuna ba wani wai sai wani, sai wa, sai Allah, sai Allah kawai. Yawa in muka ce sai Allah, in Allah ya ga dama duk sai ya rusa komai, yayi abin da ya dace. Amma ba za mu samu wannan ba sai mun koma ga Allah, sai mun koma ga Allah. Amma wani kaza wani kaza ne duk wannan duk abuna ni ba abun da ba ne, kawai Allah shi ne. Shi yasa na ko addu'a na tashi zan ce Allah kai ne gwanina, kuma na miƙa ƙasar nan a hannunka ya Allah, ka kawo wanda zai zama sanadiyar fitarta daga halin da ake ciki. Allah da kai na dogara kawai, kuma kai nake gaya ma. Kawai mutane su koma ga Allah. Idan mutane suka tuba, ai ya ce la yughayyiru ma bi qaumin ko ta yughayyiru ma bi anfusihim, mutane su canza da kansu, su gyara. Amma ni macuci ne, ni azzalumi ne, ni ina cin amana, ni ina fasikanci, ina luwaɗi, ina shan giya, ina cin haƙƙin mutane. Zo in ce ma mutane ƙasa ta gyaru a kan ne. Ya jama'a, yanzu mutum ba shi da lafiya, likita sai ya zo ya ce maka cin naman nan dole ya zama haramun a wajen ka, kada ka ci saboda rashin lafiya, kuma za ka bi umarninsa. In ka ki bin umarninsa kuma ka ci naman, za ka gane kuskurenka. Abu nawa Allah ya hana ya ce kada a yi, kuma muka aikata, kuma a ce ba za mu gane kuskurenmu ba. Mu gaya mu kanmu gaskiya mana. Abu nawa yanzu wanda duk aka ce an haramta masa cin wannan abun, likita a ilmin likita ya ce kar ka ci ba, ya ci, kuna jin ba zai gane kuskurensa ba? Zai gane. Annabi Adam ba Allah ya ce masa kada ya ci itaciya ba?
Da ya ci ba a gane kuskuren ba? An gane. Abu nawa muke yi? Mu daina yaudarar kanmu. In za mu gyara, mu gyara, tuba mu Allah, mu koma ga Allah, mu roƙi Allah. Najeriya sai Allah, ba wani wai Najeriya sai wani. Ni na shafe kowa sai Allah. Amma kai in kana so kana iya tabbatar da duk wanda kake so ka tabbatar. Amma dai ni a guna Najeriya sai Allah. Shine gaskiyar magana ne. Saboda haka Allah ka mana zabi na gari, mu gyara halayyar mu, mu kyautata. Wannan shine kawai abin da zai yi. Kafin wai wannan wa'adin da ake kallon zai yi, mutane suka ce za su gaya ma Allah, za su koma wajen Allah. Wallahi tallahi, wallahu yuridu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ba wanda ya tilasta ma Allah ya faɗi wannan magana a cikin mun nan. Ba wanda ya tilasta ma Allah. Allah ne ya ce ni sauƙi nake nufi da ku. Ina muka samu wannan tsananin? Ya ce fa min anfusikum, daga kanku ne, ni ba daga kuna ba ne, daga wajen ku wannan tsananin yake, amma ni ba daga guna ba ne, saboda ni asliyar na halicce ku dan sauƙi. Kaiwa mun san daɗi ne ma in ba Allah ya halicce daɗi ba tukunna. Yanzu duk ƴaƴan itace da kake sa, waye je roƙi Allah a cikin mun nan yayi su? Ƴaƴan tsuntsaye da kifi da zabi da wane ne da duk ake ci ana jin daɗi. A gaya mun wanda ya roƙi Allah ya zabi. Kai in Allah baya son ka zai maka wannan? Ba wasu tsutsotsi ne ya ta sai kai bayan gida su kuma suke ci ba, suna nan a cikin shadda. Haka Allah ya ga dama kai ya zaɓe kai maka wannan, kai ka san akwai ƙaunar da Allah yake maka. To daga ina wannan musibar take? Saboda haka mu tuba mu Allah, mu tuba mu Allah, mu koma mu Allah, shine kawai abin da zai fitar da mu. Wannan shine kawai. Saboda haka Allah ya taimake mu yawa. Wannan ba yana hana cewa Allah zai jarabci mutane ba, don ya ce zai iya jarabtar mutane, amma kuma waɗanda duk ba su da hannu ba zai tsame su in an mutu. Muna roƙon Allah ya kyautata ƙasar nan kuma ya sa mana mafita, Allah ya shiryar da mu. Jama'a ku yi haƙuri, ni matafi da kuma daga jirgi na sauka daga Jidda, yanzu zan wuce. Saboda haka ina muku fatan alheri, kuma ina muku addu'a Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Shi wanda ya gina wannan masallaci marigayi, ni dai ba taɓa ganin sa ba, amma na sha jin sunansa, Alhaji Bashir Tofa ko? Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya yi mu abin da ya bari baya albarka. Waɗanda kuke ta ƙoƙari akan raya masallaci, Allah ya muku albarka, Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya kaɗe mana dukkan wata musiba. Jama'a muna muku bankwana a nan, muna muku fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.